Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Dadi a ranar bai iya zuwa makaranta ba saboda yadda yake jin zuciyarsa ta yi masa zafi. Da Abba ya kira shi a waya domin jin dalilin rashin zuwan nasa, sai ya ce masa wani uzuri ne babba, amma insha Allahu gobe da safe zai zo su tattauna akan wani abu. Washe gari ko wajajen ƙarfe 11 ya tafi gidan su Mustapha. A ɗaki suka zauna da Abba. Hajiya ta kawo masa kunun tsamiya da ƙosai. Sai da ya gama ci suka ɗan taɓa hira da Abba, sannan Daɗi cike da hikima ya sako masa zancen sakin da Mustapha ya yi wa Akila. A wani irin mugun razane Abba ya miƙe zaune, dama ya ɗan kashin gida ne, idanunsa har sun kankance tsabar ɓacin rai. Wani irin tuƙuƙi zuciyar Abba ke yi, bai iya fahimtar ƙarin bayanin da Daɗi ke yi masa ba. Wayarsa kawai ya iya ɗauka tare da lambar Mustapha. A can gidan Mustapha kuwa tashinsa kenan, dan daren jiya tsabar tunanin Akila bai iya samun isasshen bacci ba, har sai da ya je sallar asubahi ya dawo sannan bacci ya ɗauke shi. Yana tashi lokacin Amira ta kai masa ruwan wanka ban ɗaki, sai ya faɗa ban ɗakin domin yin wanka. Dan ita kanta Amira ta kasa gane kansa tunda ya dawo daga kai Akila gida. Tana ta yi masa magana sai ya ce masa kansa ke ciwo. Wayarsa ke ringin, da sauri Amira ta taho ɗaki, kasancewar wayar tana kan gado, ganin sai kiran wayar ake yi. Tana ganin lambar Abba ta yi saurin picking. Tun kamun ta yi sallama muryar Abba a kausashe ya katse ta da faɗin, "Idan har ni ne mahaifinka, na baka umarni ka dawo da Amira gida yanzun nan, dan tunda ka iya sakin yarinyar mutane wata 4 da aure bayan azabar da ka dinga gana mata saboda baka da hankali da tsoron Allah da kuma rashin sanin darajar sauke nauyin haƙƙin iyali, to kamar yadda ka saki Zainab ɗin haka ita ma Amira sai ka sake ta, dan ita ma wata rana hakan zaka yi mata. Ka dawo mana da marainiyar nan yanzun nan gida, na baka awa 1, kuma ka nemi wani uban ba ni ba, tunda ni ban isa da kai ba." Yana gama faɗin haka ya datse wayar. Amira kuma wani irin mugun tashin hankali ne ya mamaye ta, tun tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta har ya soma fitowa da ƙarfi. Mustapha da ke cikin banɗaki ya soma jin salatinta da ƙarfi. Da sauri ya kwara ruwa a jikinsa tare da ɗaura towel a ƙugu ya fito. Lokacin wani irin jiri ya ɗebi Amira har ta faɗi akan cikinta. Da mugun sauri Mustapha ya ƙarasa har towel ɗin jikinsa na kwancewa ya ɗago ta. Yana ƙwala kiran sunanta kamar an ce ya kalli ƙafafuwanta yayi arba da jini na gudu. Hannu ya kai ya shafo jinin tare da tsirawa jinin idanu, gabansa na mugun bugawa ta yanda idan akwai wani a kusa da shi to tabbas zai ji yanda zuciyarsa ke bugu. "Jini," ya furta a hankali yana kallon fuskar Amira wacce tuni ta jima da sumewa. Gaba ɗaya sai ya gigice ya shiga ƙwalla mata kira kamar ba a gabansa take ba. Kwantar da ita yayi tare da miƙewa yana mai wurgi da towel ɗin da ke jikinsa. Ya zura gajeren wando tare ɗaukar jallabiya baka ya saka a jikinsa gaba a baya. Tsabar ruɗewa bai ma san gaba a bayan ya saka ba. Ko ta kan wayarsa bai bi ba ma ya cicciɓi Amira ya fito da ita daga ɗakin. Daidai lokacin maƙocinsa ya fito daga ɗakinsa, matarsa a bayansa za ta yi masa rakiya kasancewar fita zai yi. Da sauri makocin ya nufe shi tare da faɗin, "Subhanallah, lafiya Malam Mustapha? Bari na fito da mota mu kai ta asibiti," makocin ya faɗa kasancewar ya san bai da mota kuma ba zai yiwu Mustapha a mashin ɗin Mustapha ba. Matar makocin kuwa da sauri ta koma ɗakin ta ta ɗauko zani har guda biyu, ganin gaba ɗaya jikin Amira ya gama lalacewa da jini, dan jini ne yake zuba sosai a jikinta. Hatta baƙar jallabiyar Mustapha sai da ta ɓaci. Sadiya ta yi saurin nufar gate ta buɗe gaba ɗaya dan ba su da mai gadi. Mustapha da sauri ya isa wajen motar dan Sadiya har ta buɗe bayan motar ya saka Amira, sannan ya shiga ya ɗaura kan Amira akan cinyarsa. Jikinsa babu inda baya rawa. Sai da suka fita Sadiya ta kulle gate ɗin sannan ta nufi motar ta shiga gidan gaba dan mijinta ya ce ta fito su tafi tare dan dole sai da mace a wajen. Cikin ganganin lokaci suka isa Aminu Kano Teaching Hospital. Lokacin da Mustapha ke cicciɓo Amira daga bayan mota, zuciyarsa ta kusa bugawa ganin irin jinin da ta zubar dan ƙasan motar gaba ɗaya ya ɓaci da jini. Bai jira gadon marasa lafiya ba, shi da kansa ya doso cikin asibitin yana ihun kiran nurses akan su zo su taimaka masa. Ana karɓar ta aka yi labor room da ita. Mintuna 5 wata nurse ta fito da sauri ta nufi kiran doctor. Ko da doctor ya shiga shi ma mintuna kaɗan ya ɗauka sai ya fito ya wani block ɗin, sai ga su da wasu likitoci su huɗu da shi cikon na biyar. Mustapha sai Safa da Marwa yake yi kamar zai haukace. Can kuma ya arwayar Ibrahim mijin Sadiya ya kira mahaifiyarsa ya faɗa mata halin da ake ciki. Allah ma ya so shi ya haddace nambar Hajiya a kansa. Yana ajiye wayar sai ga doctor ya fito yana faɗin, ina ƴan uwan Amira Mustapha suke? Ga mu nan, cewar Mustapha ya nufe shi da sauri shi da Ibrahim.
Ibrahim mijin Sadiya. Ganin gaba ɗaya Mustapha kamar ba a cikin hayyacinsa yake ba, dan kamar zai kifa haka yake yi. Wani lokacin ma sai Ibrahim ɗin ya riko shi. Matarka ce Amira? Likita ya faɗa yana kallon Mustapha. Gyaɗa masa kai Mustapha ya yi tare da faɗin, eh, ni ne mijinta. Doctor, wani hali matata take ciki? Matarka tana naƙuda ne kuma ta zubar da jini da yawa, sannan kuma ba za ta iya haihuwa da kanta ba. CS za a yi mata, kuma ka san cikin nata wata 7 ne ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Mustapha ya yi ta faɗa yana jin wani irin jiri na neman ɗibarsa. Saurin riko shi likita yi tare da faɗin, kwantar da hankalinka abokina, insha Allahu matarka za ta samu lafiya kuma za a yi aikin cikin nasara. Ba ita ce mutum na farko da aka fara yi ma wannan ba, kuma alhamdulillah ana samun bebin da uwar da rai. So ka yi addu'a kawai sannan ka hanzarta. Sannan muna buƙatar jini leda 2, ku hanzarta a yi wannan aikin don mun yi nasarar saukar da hawan jinin. Dan lokacin da kuka kawo ta da muka auna ta mun samu jininta ya hau sosai. Ku yi sauri domin tana zubar da jini da yawa. Nasrabi za ta fito yanzu, za ta baka list ɗin abubuwan da zaka saya da kuma kuɗin CS ɗin. Idan kuna da 'yan uwan da za a ɗibi jinin su to, ko kuma kai zaka ba da naka sai a gwada a lab. Idan kuma siya za ku yi babu matsala, amma dai ku hanzarta. Doctor na gama faɗin haka ya juya ya koma ciki. Nasrabi kuma ta fito da wata takarda ta miƙa wa Mustapha, hannunsa na rawa ya karɓa. Kama hannunsa Ibrahim ya yi tare da zaunar da shi akan kujera yana tausar zuciyarsa tare da saka masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bakinsa har ya kama shi ma yana maimaitawa. Sai da nutsuwa ta saukar masa sannan ya karɓi takardar hannun Mustapha tare da ce masa su fita su biya kuɗin aikin, idan ya so sai su tafi lab ɗin su biya ɗebi jinin nasu a gwada, idan ya yi daidai sai su bata. Suna can ƙasa suna ƙoƙarin biyan kuɗin CS, Hajiya ta iso ita da Nabil da Abba da kuma Dadi. Dan har a lokacin Abba na gidan su Mustapha yana ta yi wa Abba ƙorafi da kuma nuna ɓacin rai akan kiran da ya yi wa Mustapha. Sadiya kawai suka tarar a wajen. Ita ce ta faɗa musu Mustapha sun je biyan kuɗin CS, kuma sai a lokacin ne suka san halin da Amira take ciki. Ibrahim ne ya ranta wa Mustapha kuɗin CS ɗin, shi ma dai bai cika ba dan babu kuɗi isassu a cikin account ɗinsa. Rabi suka biya akan bayan an yi CS ɗin za su biya rabi. Shi ma da ƙyar aka amince, sai da Ibrahim ɗin ya kira wani abokinsa da ke aiki a nan Aminu Kano ɗin ya yi magana sannan aka karɓi rabin kuɗin. Suna dawowa suka tarar da su Abba har sun iso. Hajiya ce ta shiga tambayarsa abin da ya faru. Nan ya shiga yi mata bayanin shi ma bai san takamaimai abin da ya faru ba. Yana wanka ne ya ji wayarsa na ringin, sai ya ji shigowarta da sauri. Daga nan kuma ya soma jin salati da ƙarfi. Kamun ya fito kuma ta kai ƙasar da ciki a some, jini ya fara biyo ta. A take Abba ya fahimci ba Mustapha ba ne ya amsa kiran da ya masa, Amira ce, kuma tashin hankali ne ya saka ta a wannan halin. Lokaci guda nadama ta lulluɓe shi, kallon sa Dadi yayi tare da langwabar da kai alamar kaga abin da nake yi maka gudu ko? To yanzu ya ake ciki? Ka biya kuɗin CS ɗin? Hajiya ta kuma tambayar sa, gaba ɗaya hankalinta a tashi. Hajiya, babu abin da na fito da shi daga gida. Ibrahim makocina ne ya taimaka ya kawo mu nan, shine ya ranta min kuɗin. Shi ma rabi muka biya. Yanzu so nake a ɗebi jinin nawa sai in koma gida in ɗauko ATM ɗina da kuma wayata, don tsabar ruɗewa ban ɗauko komai ba. To maza hanzarta tunda ka ji abin da likitocin suka faɗa. Mu je tare duk sai a gwada namu. Idan na wani bai yi ba, na wani zai yi insha Allah. Dadi ya faɗi haka, sai kuma a lokacin ne Mustapha ya lura har da shi a wajen. Gaba ɗaya mazan suka ɗunguma zuwa lab. Jinin Mustapha aka soma gwadawa, sai dai blood group ɗin ba iri ɗaya ba ne. Don blood group ɗin Amira irin mai wuyar samun nan ne, kuma O negative ne. Shi kuma O negative dole sai mai irin jinin shine kawai zai iya bata jini, kuma suna wuyar samu sosai. An duba na Ibrahim shi ma dai ba iri ɗaya ba ne. An duba na Abba da Nabil duk ba iri ɗaya ba ne. Ana duba na Dadi, cikin hukuncin Ubangiji sai nasa ya daidai. Shi kuma bai ma taɓa sanin blood group ɗinsa ba. In fact shi bai taɓa kwanciya a asibiti ba. Duk ciwonsa a gida yake yi ya gama saboda yadda suke gaba da asibiti. Kuma komai nasa lafiya ƙalau yake, kuma yana da isasshen jini kasancewar yana cin balanced diet. Leda biyu aka ɗiba bayan sun tabbatar Dadi ya ci abinci. Lokacin da aka gungura Amira za a shigar da ita ɗakin tiyata, idanunta a rufe tana addu'a, hawaye na gangarowa daga idanuwanta. Da sauri Mustapha ya ƙarasa wajen gadonta ya riƙe tare da kama hannunta yana shafa kanta tare da furta mata cikin kunnenta. Ki kwantar da hankalinki Amira, za a yi aikin nan cikin nasara da ikon Allah. Za ki fito lafiya ƙalau. Kwantar da hankalinki kin ji? Yana maganar ne hawaye yana zubo masa daga idanuwansa yana sauka akan fuskarta. Wata nurse ce ta ce, haba bawan Allah, kai da ya kamata ka ƙarfafa mata gwiwa sai ka bige da kuka kuma, ai sai ka saka ta karaya. Kama Mira ta kama hannunsa tare da faɗin, ka yafe min dukkan abin da na yi maka, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ni ma na yafe maka. Ka roƙar min gafara a wajen su Hajiya. Sannan wasiyata a gare ka guda ɗaya zuwa biyu, idan har ban samu nasarar ƙara shakar duniya ba, ka cika wasiyata Hayati. Ka dawo da Akila a matsayin matarka, sannan ka kula da ɗanmu ko ‘yarmu, ka bata ko kuma ka bashi ingantaccen tarbiyya. Ka ce wa Akila na bata abin da na haifa, ta riƙe shi kamar ita ce ta haife shi. Na yarda da ita sosai kuma na san tana da kyakkyawar zuciya. Wannan shine wasiyata a gare ka ya Mustapha. Mustapha hawaye yake yi Kamar ƙaramin yaro. Daidai lokacin Hajiya ta iso wajen tare da janye shi, ta dafa Amira tare da faɗin, "Allah ya miki albarka, insha Allah zaki fito lafiya kalau ke da abin da ke cikin ki." Mustapha kuwa riƙe gadon yayi yana kallon fuskar Amira. Tare da shi aka yi ta tura ta akan gadon marasa lafiya, sai da aka zo bakin ƙofa sannan aka hana shi shiga. Fita yayi ya koma masallacin da ke waje, yayi alwala tare da yin sallah raka'a biyu, ya dinga roƙawa matarsa nasarar aikin da za a yi a wajen mai kowa da komai. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba aka ciro jarirai guda biyu, mace da namiji, a cikin Amira, 'yan ƙanana da su, sannan aka gyara uwarsu. Su kuma jarirai aka kai su ɗakin yara aka saka su a cikin incubator. Lokacin da aka fito da Amira, daidai lokacin Mustapha ya iso wajen, da mugun sauri ya ture wani nurse tare da kama gadon ya riƙe shi gamgam. Shi da wani suka kai ta ɗakin hutu aka kwantar da ita tare da sakale ledar jinin da aka sanya mata. Tun a lokacin take surutai tana kiran sunan Hayati da kuma Akila, don su ne waɗanda suke cikin zuciyarta. Dadi kuma ba shi ya bar asibitin nan ba sai bayan la'asar, duk da kuwa bai ga farfadowar Amira ba, dan shi ma yana buƙatar hutu saboda jininsa da aka ɗiba, kuma dama an ce ya zauna waje ɗaya. Nabil ne ya tuƙo shi a cikin motarsa dan ba zai iya tuƙi ba a yanayin da yake jin jikinsa. Kuma kafin ya bar asibitin sai da ya clearing bills ɗin gaba ɗaya har da magunguna, sannan ya tura wa Nabil kuɗi a account ɗinsa akan idan ana buƙatar wani abu sai ya yi ba tare da ya jira ba. Har cikin gidan ya kawo Dadi ya yi fakin motar, sannan ya fito ya ba wa Dadi key ɗin tare da yi masa sallama ya koma asibiti. Shi kuma Dadi ya shigo cikin gida. Babu abin da ya yi masa daɗi kamar samun Akila, Shirem, Sauban da kuma Suhail sun dukufa akan wani hadisi suna karanta bakin yayin da ya Sadiq yake fassara musu. Mamma kuma tana kaiwa da komowa a kicin. Gaba ɗaya yaran cike da nutsuwa suke haɗa baki wajen faɗin, "Welcome home, Daddy." Sai Daddy ya zauna fuskarsa kumshe da farin ciki, sannan ya amsa tare da faɗin, "Welcome, my children, na ji daɗin ganin ku a haka." Daidai nan Mamma ta fito ɗauke da bottle water da kuma cup ta kawo masa. Sai ta buɗe bottle water ɗin ta tsiyaye ruwan ta miƙa masa. Karɓa ya tare da faɗin, "Nagode, Fauza." Sannan ya kafa kai ya shanye ruwan yana mai sakin ajiyar zuciya. Zama Mamma ta yi a gefensa kasancewar akan two-seater yake. Ta ce, "Tun safe na ji ka shiru, na ɗauka ma daga can gidan siyaran kasuwa ka tafi." Gyara zama Daddy ya yi tare da ɗan satar kallon inda Akila take, sannan ya mai da kallonsa zuwa wajen Mamma ya farta, "Ban je kasuwa ba Fauza, tun ɗazu muna tare da Malam Mudassir ɗin. Sai dai wani abu ne ya ɗan faru shi yasa kika ji ni shiru. Yanzu haka ma daga asibiti nake. Ba ni na yi driving ba saboda jirin da nake ɗan ji, dan jini na aka ɗiba leda biyu." "Jini kuma, abban Akila? Garin yaya?" cewar Momi. Su Akila kuma a zaburai suke kallon Daddy suna mamakin wa zai bawa jini. Ya buɗe baki zai yi magana kenan suka ji knocking a ƙofar ɗaki. Suhail ne ya tashi tare da nufar ƙofar ya buɗe. Tun daga sama har ƙasa Suhail ke kallon su, ganin shi bai ma taɓa ganin su ba. Kallon kafar su yayi ta farfashe da faso yanda ka san an koro su. Wacce ta fi su tsufa a ciki sanye take cikin wata koriyar atamfa, sai wani mayafi baki irin na 'yan ƙauyen nan. Kafar ta sanye da slippers duk ya cinye a ƙarshe. Su kuma sauran biyun ba su kai ta tsufa ba, sai dai su ma a haka suke a hargitse. Wacce ta fi su tsufan ta washe bakinta da yi jajar saboda cin goro ta kalli Suhail. Shi ko Suhail tsoro ma ta bashi saboda da irin mutanen nan na cikin horror film ta yi kama. "Waye a wajen ne, Suhail?" cewar Mamma tana mai kallon ƙofar ɗakin. Juyawa Suhail yayi yana mai girgiza kansa tare da faɗin, "Ban san su ba Mamma, kamar dai mahaukata ne." "Mahaukata kuma?" Mamma ta faɗa tana mai miƙewa tsaye domin dubo ko su wane ne. Tana isowa ƙofar ɗakin ta tsaya turus domin ita ma dai bata gane ko su wane ne ba. Murmushin yaƙe ta yi tare da faɗin, "Sannun ku da zuwa, wa kuke nema?" Tsohuwar ce dai ta yi magana tana mai washe bakinta mai matuƙar hamami tare da faɗin, "Murja ce, wajen Ahmadu na zo." Mamma kallon Daddy ta yi tare da faɗin, "Daddyn Akila, wajen ka aka zo fa." Dan zuciyarta bata yarda da su ba, sai suka yi mata yanayin zargi, musamman yanayin rayuwar da ake ciki a yanzu. "To su shigo mana," Daddy ya faɗa yana mai tashi daga kishingiɗan da yake ya zauna da kyau yana kallon bakin ƙofar. Ita ta fara shigowa, sannan sauran 'ya'yan suka biyo bayanta da buhun kayansu a hannu kamar 'yan gudun hijira. Kallon su Daddy yake ta yi amma ya kasa gane su. Washe baki tsohuwar ta yi tare da faɗin, "Ahmadu, baka shaida ni ba? Inna Murja ce fa, matar mahaifinka Malam Bala. Waɗannan ai 'yan uwanka ne, Sakina da Samira." Da matuƙar mamaki Daddy da Mamma da Sadiq da kuma Akila da ta san labarin Inna Abu suke kallon su. Sadiq kuma mamakin ƙarfin hali irin na ɗan adam yake yi, dan shi ma ya san labarin komai dan mahaifinsa ya bashi labari. Kuma a labarin da ya samu, ita Inna Murjan ita ce sanadin barinsa gida har ya faɗa cikin halaka a wancan lokacin. "Sannun ku da zuwa Inna, yanzu wannan Sakina da Samira ne? Ikon Allah. Ai ni ko a hanya na gansu ba zan shaida su ba. Rabon da na gansu tun suna yara. Fauza, maza kawo musu ruwa da abinci su ci. Maraba, sannun ku da zuwa." Matsar hawaye Inna Murja ta so mai tare da faɗin, "Amadu, ashe zaka karɓe mu bayan duk abubuwan da na yi maka a baya? Ashe kana da laushin zuciya haka? Wallahi ban yi zaton zaka yarda ko kafata na zuro cikin gidanka ba saboda abin da na yi maka na yi Ma Ahmadu. Dan Allah inna, ki bar wannan maganar, ku huta tukunna ku ci abinci. Ni bari na shiga daga ciki. Sadiq, Akila, Shirim da Sauban, waɗannan iyayenku ne, ƙannena ne, wannan kuma kakarku ce, cewar Daɗi bayan ya miƙe. Sai a lokacin ne su Sadiq suka gaishe su suna kallon su cike da mamaki. Su Shirem dai ba san labarin su ba, Akila da ya Sadiq ne kawai suka san labarin su. Allah sarki, dukkanin 'ya'yanka ne Ahmadu? Inna Murja ta tambaya tana mai bin su ɗaya bayan ɗaya da idanu. Nuna Akila Daɗi yayi tare da faɗin, ita ce 'yata ta fari, sai Shirem, sai kuma Sauban da Suhail. Duk sai da ya nuna su kamun ya faɗi sunansu, sannan ya nuna Sadiq tare da faɗin, wannan shi ma ɗana ne na wajen Lawal, shine ɗansa na farko, da shi da Shirem takwaran marigayi Abubakar ne. Kuka Inna Murja ta fashe da shi tare da faɗin, Allah sarki Abubakar, Allah ya yi maka rahama. Ai daga can Zaria nake, na tarar da shi Lawal ɗin, amma har yanzu haushi na yake ji, don ko tarbar arziki bai yi min ba. Ya dai yarda na shiga gidansa, amma kuma tun da ya fita bai kuma dawowa ba. Da ƙyar matarsa Hansatu ta yi min kwatancen nan wajen kuma ta bani 4,000, da su ma na yi kuɗin mota. Ashe Malam Bawa na nan da ransa, har wajensa na je amma bai gane ni ba. Ko da na faɗa masa ni ce Murja, sai ya hautsi ne min yana min Allah ya isa, wai bai yafe min ba in fitar masa daga gida. Ya dai kula 'ya'yansa har yana ce musu kar su sake su biyo halina, amma na ga har yanzu dai da sauran ciwon haukan bai gama warkewa ba. Allah ya sa mu dace. Shine abin da Daɗi ya ce mata tare da bin hanyar sama yana faɗin, zan je in ɗan huta kamun lokacin magariba. Fauza, idan kin gama ki same ni a sama. Yana faɗin haka ya soma hawa sama. Da saurin Akila ta miƙe ta bayansa. Tana wucewa Sadiq shi ma ya miƙe yayi wa Inna Murja wani irin kallo tare da ficewa daga ɗakin. Su Shiren ma ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin suka bar su Inna zaune a falo. Ko da Mamma ta fito daga kicin su kaɗai ta taras a falo sai kalle-kalle suke yi. Ajiye musu katon faranti ta yi mai ɗauke da plates uku na shinkafa. Fried rice ce wanda ya ji kayan lambu da hanta da kuma gasasshiyar kaza. Komawa kicin ɗin ta yi ta ɗauko musu ruwan gora da kuma juice na kwali haɗe da cup ta ajiye musu. Mun gode yar nan, kamar kin san mun kwaso yunwa. Sai dai ba lallai abincin nan ya ishe mu ba. Dan kin ga wannan, ta nuna Sakina, cikin jego ne da ita. Yau kwanan ta 43 da haihuwa, shegen ci ne da ita. Dan wannan farantin guda uku kaf za ta iya cinyewa. Sai a lokacin ne Mamma ta kalli bayan Sakinar ta ga ashe da goyo a bayanta. Kwanto goyon ta yi tare da riƙe yarinyar a hannunta saboda mutsu-mutsun da ta so mai alamar ta tashi. Bin jaririyar da kallo ta yi ganin ba ta da wani auki, sannan babu kaya a jikinta sai wani ɗan kwali da aka ɗaura mata a jikinta ya rufe tsiraicinta. Ita kanta uwar da ta cire hijabin jikinta tsoro ne ya kawo Mamma, duk kuwa da ba saninta ta yi ba, amma ba ƙaramin rama ta yi ba. Don wani ƙashi ne ya yi mata sarƙa a wuya, wuyan nan nata kamar mariƙin lema, jikinta duk ya yi laushi. Sai ta ga ta ma fi na Murja tsufa a jiki don kamar babu ruwa a jikinta. Komawa kicin Mamma ta yi tare da juyo sauran abincin da ke cikin tukunyar kaf ta juye a wani kula tare da kawo musu falo. Yauwa yar arziki, mun gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi ya raya miki zuri'a. Mamma kuwa bata ce musu komai ba ta nufi sama. Dadi, Akila ta faɗa bayan ta zauna a bakin gadon da Daɗi ya hau ya jingina da filo. Bude idanu Daɗi yayi yana kallon Akila ba tare da ya ce komai ba, dan da gaske kansa yana masa ciwo. Dadi, waɗannan mutanen me suka zo yi mana a gida? Na tsani wannan matar, ita ce sanadin abin da ya same ka Daɗi. Dan Allah ka bata kuɗi ta bar gidan nan ita da trash ɗinta. Akila, Daɗi ya kira sunanta da ƙarfi har yana tashi zaune. Sai da Akila ta razana sai kuma ya sassauto da muryarsa tare da faɗin, kin ce min a wancan gidan da kika yi zaman wata 4 kin koma Islamiyya ko? Haka ne Daɗi, Akila ta faɗa jiki a sanye. Akila, me kika sani game da zumunci? Dadi ya kuma tambaya daidai lokacin da Mamma ta yi sallama ta shigo ɗakin tare da zama a gefen da Dadi yake. Akila cewa ta yi, ma'anar sada zumunci shine kyautatawa da jin ƙai da bibiyar 'yan uwa ta hanyar sadar da dukkan alheri a gare su da kawar da dukkan sharri daga gare su gwargwadon iko, ziyartar su da amsa kira da gayyatar su da taimaka musu da dukiya da tausasa magana gare su da kawar da kai daga kurakuran su da yi musu addu'ar alheri duk ɓangare ne na sada zumunci. Har ila yau ma'anar sada zumunci yin sallama ga ɗan uwa yayin haɗuwa da gaishe da shi da ce masa yarhamukallah, idan yayi atishawa ya ce alhamdulillah, sannan zuwa duba ɗan uwa yayin da yake rashin lafiya da jajanta masa akan wata asara da yayi, ya taya shi farin ciki akan samun wani alheri da rufa masa asiri da riƙe amanarsa da kare mutunci da martabarsa akan idansa ko bayan idansa, a ɓoye ko a bayyane, da yi masa nasiha da shawara ta alheri duk sada zumunci ne. Hukuncin sada zumunci wajibi ne musulmi sada zumuncin da ke tsakaninsu kamar yadda shiryarwar musulunci ta gina akan haka. Allah ta'ala yana cewa, ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawari daga Banu Isra'ila cewa kada su bauta wa kowa sai Allah, kuma su kyautata wa iyayensu da 'yan uwa da marayu da miskinai, kuma ku gaya wa mutane kyakkyawan zance, kuma ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Sai kuka juya baya ga barin wannan umarni, sai 'yan kaɗan ne daga cikin ku kuna masu bijirewa. Kuma a suratul Baqara aya ta 27 Allah.
Ya fassara fasikai a cikin faɗinsa su ne masu warware alƙawarin Ubangiji bayan ƙarfafa alƙawarin gare su, kuma suke yanke abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi, wato zumunci, kuma suke barna a bayan ƙasa, waɗannan su ne taɓaɓɓu. Hakanan kuma a suratul Ra'adi aya ta 21 Allah ya bayyana ma'abuta hankali da cewa su ne masu sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi na zumunci, kuma suke jin tsoron Ubangiji, kuma suke jin tsoron munanan hisabi. Haka hadisai da dama sun bayyana muhimmancin zumunci, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Ana sada zumunci ne ta hanyoyi da dama, kamar tattaki zuwa wurin yan uwa, ko wasiƙa, ko wayar sadarwa, ko saƙon baka, ko shirya tarurruka da taya farin ciki ko jajantawa wani. Shiru Daɗi yayi yana kallon Akila cike da sha'awa, ganin tabbas 'yar tasa ta san abubuwa da yawa a cikin addinin ta. Ita kanta mamma Akila ta matuƙar burge ta ganin yadda ta nutsu take kwararo batu akan zumunci. Daɗi shan mur yayi abin da bai taɓa yi wa Akila ba, yace to yanzu da Akila duk kin san wannan jawabin da kika yi min, amma kike son ni na watsar da nawa zumuncin saboda wani abu can da ya wuce. Ina ce idan laifi ne ni aka yi wa ko? Yadda kai Akila ta yi kunya duk ya kama ta saboda tuno abin da take yunƙurin yi wanda ya saɓa wa Ubangiji. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.